Yadda aka yi hada-hadar nema ma wato Fatima Mai Zogale gurin da za ta yi sana'a kenan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai bayan korar Fatima Mai Zogale da uwar gijiyarta ta kore ta bayan da Dauda Kahutu Rarara ya yi mata waƙa. Sai daga bisani kuma Dauda Kahutu Rarara bayan ya ji labarin an kori Fatima Mai Zogale bayan ya yi mata waƙa, sai kuma hakan ya sa Dauda Kahutu Rarara tuni dai ya sa a nema ma Fatima Mai Zogale gurin da za ta ci gaba da yin sana'ar ta kamar yadda ta saba. Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki wannan alƙawari ne tun bayan da ya ji labarin cewa an kori Fatima Mai Zogale, wadda uwar gijiyarta ce ta kore ta. Uwar ɗakin ta dai ta kore ta ne bisa dalili kamar haka, inda take cewa ta ji an yi ma Fatima Mai Zogale waƙa, kuma abin da ya bata mamaki ita ke da gurin zogalen, amma maimakon a ji ana faɗin sunanta sai ta ji ana faɗin yarinyar ta, wato Fatima Mai Zogale. Hakan ne ya ɓata mata rai, inda take kiran da Fatima Mai Zogale da cewa ta ji an mata waƙa amma ba a sa sunanta ba a matsayinta na mai waje. Shi ne take tambayar ta cewa da tsakanin ita da ita waye mai guri, inda Fatima Mai Zogale ta ce ita ce mai guri. Kuma wannan waƙa Fatima, kamar yadda take bayani, bata san cewa Dauda Kahutu Rarara zai yi wannan waƙa ba, sai dai tana mai cewa ta yi haƙuri wato bisa rashin sa sunanta da ba a yi ba. Amma hakan dai ya sa dai ita uwar gijiyar ta ranta ya ɓaci. Daga bisani kawai ta fita wajejen sana'arta ta inda suke sai da zogale, wato shagon da suke sai da zogale, inda tuni ta nuna ɓacin ranta. Amma daga bisani zuwa sahiya sai gashi kuma ta zo ta ce ta kori Fatima Mai Zogale, wato uwar gijiyarta ta kore ta. Hakan ne ya sa take ta ba ta haƙuri, ita Fatima Mai Zogalen take ta ba uwar gijiyar ta haƙuri, amma duk da haka ta ƙi nuna yin haƙurinta, sai kuma ta wuce ta tafi. Bisani kuma wannan sai ga bidiyon da ya hita wajejen uwar gijiyarta inda take cewa ba korarta ta yi ba. Sai gashi ita kuma Fatima Mai Zogale daga bisani ita ma ta hito ta yi bidiyo inda take cewa tabbas uwar gijiyarta korarta ta yi. Hakan ne ya sa Dauda Kahutu Rarara shi kuma ya ɗauki wani mataki, inda ya ce za a buɗe mata gurin da za ta ci gaba da sana'a ta riƙe kanta da kanta ba tare da ta zauna ƙarƙashin wani ba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa wato rigima ta shiga tsakanin wato uwar gijiyarta tsakaninta da Fatima Mai Zogale. Fatima dai Mai Zogale dai yanzu a cikin 'yan kwanakin nan ita ce dai tauraruwar ta ke haskawa, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ta taya ta murna musamman ma da wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi mata. Ana ganin cewa dai abu ne wanda ya kamata a yaba ma Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa hakan ya jazo ma wannan yarinya wato ci gaba, wanda ake ganin a yanzu idan har ta buɗe shago za ta iya samun ci gaban da ba ma ta taɓa tunani a rayuwarta ba. Abin dai jira a gani shine shin koyaushe Dauda Kahutu Rarara za a gabatar da shagon wannan baiwar Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode.